Wai kan mai gida, in tambaye ka mana.
Me kike so ki tambaye ni, uwar gida ran gida?
Ni kam na ce kwana biyu ba na ganin abokinka Idi ɗan gwargwa baya zuwa gidan nan.
Ke kan manta da wannan, faɗa muka yi da shi, shi yasa ya fushi da ni baya ma mun magana yanzu.
Allah sarki, mutumin kirki, daga gani ma ji laifinka ne. Don na san halinka, shi ba ruwansa bawan Allah.
Haka za ki ci, tunda baki san me ya haɗa ni da shi ba ba. Amma da kin sani ai ba lallai ki faɗa hakan ba.
A'a, ko ka gaya min ma ni na san cewa bai da laifi. Laifinka ne, amma gaya min me ya faru.
Ina kuɗi da aka ba mu a wajen aikinmu shekaran jiya, shi ne fa nake ce masa yanzu ya kamata in gyara in sai mota sannan in ci gaba da zuwa wajen aikina, na daina latti. Sai ya ce a'a, ai tunda na samu dama kamata ya in ƙara aure. Shi ne fa sai na ce masa ni ba haka ba. Shi ne fa kawai ya ɗauki fushi da ni. Eh ma na mai magana ma baya son kula ni.
Manta da shi, dama daga ganin sa ruwan munafukai. Kawai ka kara ma kula shi. Bai da mutunci. Dama ne ka zo da shi gidan nan, gashi da shegen kallon mutane. Kada ka kara mai magana. Haba mai gida na ran gida. Kawai shi kenan, ka manta da shi ma. Ringin nan, da ka gani ka ga ruwan magulmata.
Mina doa, mina doa.
Domin samun daɗaɗɗen bidiyo mu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sai ku yi like don samun daɗaɗɗen bidiyo.